Barkanmu da rana da sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na musamman wanda muke zagaya lungu da saƙo domin tattauna da kuma zaƙulo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya da ma sauran sassan duniya. A yau muna cikin kasuwar nan katafariya mai ɗimbin tarihi, wato kasuwar Kurmi, wadda ta ƙunshi ɓangarori daban-daban, inda a yau muka yi tattaki zuwa ɓangaren wato tsuntsaye kamar su kaji, agwagi, duka dai nau'ikan waɗannan kayayyakin nama da ake yankawa masu fuka-fuki kenan, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin jagororin wannan ɓangare. Zan haɗa ku da shi domin an ci waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ranka ya daɗe, masu kallon mu da sauraro suna maka barka da warhaka, kuma za su so su ji sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, mun gode da wannan ziyara da kuka kawo. Ni dai da farko dai sunana Alhaji Auwalu, wanda aka fi sani da ɗan Musulmi, wasu kuma suna cewa kan ɗaki. A madadina na matsayina dai kawai na matsayin ciyaman ne a nan. Allah ya kawo ku, kuma dai na ji abubuwan da kika faɗa ma kamar kaɗan. Bayan kaji da akwai zomaye, akwai zabi, akwai agwagi, akwai tattabarai, har da gis. Duk muna a nan muna siyarwa da ƙwai da duk abin da kika sani dai nau'in waɗannan jinsin duk muna siyar da shi.
Kasancewar wasu za su ga kamar kasuwar Kurmi ba a fiye hada-hadar kaji da sauran tsuntsaye ba. Ya aka yi, wani ɗan takaitaccen tarihi za ka bayar na kafuwar wannan ɓangare naku?
Eh,
Dama can akwai shi ko kuma
A dama can akwai wannan kasuwa. Wallahi akwai, don kanmu gada muka yi. Kamar yadda na miki bayani, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin shine shugaba. Har Allah isa i ba wani, shi ma kuma wani ikau. Duk bana so, bana so dai suka ce sai na yi, ni ma na shigo. Muna fatan dai Allah ya ba mu mu gama lafiya, mu ma mu ba wasu. Eh.
To a ina ake samun nau'ikan waɗannan?
Eh, yanzu dai kamar nan in kika duba za ki ga na Hausa ne. Nan kuma gashi bayan ki wayannan duk kaji ne wanda suke na gona ne. Irin broiler ɗin nan. Nan kuma ga agwagi. Akwai kuma kwakwa irin agwagin na Turai. Nan ma kin gani kajin ne ga su nan broiler ne. Ga kuma ƙwan zabo ma gashi nan ana sayarwa. Nan ma kin ga duk broiler ne. Sai dai mu je kuma in nuna miki inda tsuntsayen suke.
Eh, idan muka gama za mu je. Shi ne na
Akwai tsuntsaye launi-launi, su ma duk za ku ga irin su.
A ina kuke samu shigo da su waɗannan nau'i na kaji da zabi?
Eh to, kamar dai kaji dai haka na Hausa da zabi da agwagi na Hausa. Akwai ƴan uwanmu wanda muke sana'a tare da su daga ƙauye suke. Eh, wasu mu daga nan akwai wanda suke zuwa har ƙauyen su je su siyo. Wasu kuma akwai masu can na ƙauyen ne su ma masu sana'ar da in sun sara su ma za su kawo nan su sayar mana. Kamar su kuma tattabaran an ɗan ci gaba, da dai iya na Hausa muke yi. To Allah ya kawo ci gaba. Yanzu har na waje muna iya siye. Akwai tattabarai launi-launi ta fi kala 100. Wata Sudan, daga Sudan ne, wani daga Togo ne, wani daga Morocco, wani daga Libya, wani Faransa, har da 'yan Indiya da 'yan Ingila da America. Duk ga su nan launi-launi ake kawowa, iri-iri, jinsi-jinsi.
Kuna siyarwa da ɗaiɗaikun mutane ne ko kuma masu sari ma suna zuwa?
Eh, yawanci dai masu kiwo suna siye, inda in ba mai kiwo su kansu abebaɗan ba za su samu ba. Inda dole sai an kiwata mu ma muke samu.
Ya za ka kwatanta farashin ku na wannan kasuwa da sauran kasuwannin da ake irin wannan sana'a?
Kamar na kazan mu ta Hausa, ita farashin dai in dai zakara ya riƙa ina fara kamar daga 10,000 zuwa ƙasa. Haka in broiler ce dai ga ta nan ita ma, duk da dai Allah ya kawo rangwame yanzu ko tana ɗan sauƙi, sai ki ga yanzu ta za ta yi ma 10,000. Yanzu sai ki ganta Allah ya kawo rangwame ana sayarwa 7,000, 8,000, 6,000. Kin san su da yake kaji ne na gona suna da season. Eh, akwai lokacin da za ki ga kamar ba a son su.
Amma a yanzu, eh, muna
Ita kuma agwagwa, kin ga agwagwar kamar ta mace tana yin naira 8,000, namiji ina kaiwa 12, 13, har 15. Kamar kwakwa su ma auren ina kaiwa 20,000, 18, 16, ya danganta dai shi farashin Ai girman da kimarsa shine farashi. Duk wannan farashin da na gaya miki, akwai wanda za a kawo sai kiga kuma sun yi ƙasa, akwai kuma launin da za a kawo sai kiga farashin ya yi sama. Haka kajin ma suke, haka tattabaran ma suke zuwa zabo.
Kuna da wani tsari na kamar idan mutum ya kiwata kayansa a gida, irin waɗannan nau'ika, in sun kawo muku kuna siya?
A sosai ma kuwa, ai a kansa ma muke.
To ya kuke wajen bambance kayan gaskiya da kuma na wanda kamar sato shi aka yi?
Alhamdulillah. Kinga dai da farko dai a ɓangaren, zan ce miki ɓangaren tattabarai ko a ɓangaren tsuntsaye haka tattabarai, yawanci in an kawo abin da za mu bambance na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba, wannan bai mai kyau ya ka zauna ga nan zuwa ta inda muke bambance na gaskiya. Ni yanzu a matsayina ina harkar tattabara, duk wacce na gani, mutumin da ya kawo ta, in na kalli yanayinsa, na kalli tsuntsun da ya kawo, ko mace ne ko namiji ne, na san ba nasa ba. Saboda ba yadda za a yi mutum yana kiwo abu a gida ya ɗauko zai siyar, kuma ya ɗauko mai 'ya'ya ƙanana, kin ga ba zai yiwu ba. Kuma ya ɗauko namiji ya bar macen ya bar 'ya'yan, to wannan ba nasa ba ne, ɗaukowa ya yi. Kin ji ɓangaren tattabara kenan. Kuma ta yadda muke kamawa, yanzu kana kawowa muka ce a wannan fa nawa za a biya, ka ce a siya gaskiya, to za mu fara tambayar ka ma mace ne ko namiji. Wanda ba harkarsa ba ce kawai ɗaukowa ne, sai ki ga ya ambata sunan wanda ya kawo mace ce, sai ya ce namiji ne.
Ba zai gane ba.
Ko kuma in namiji ya kawo ya ce mace ce. To ta nan a haka muka riƙe mutum, sai mu je mu haɗa shi da mahukunta. Su kuma in sun yi cajinsa za a ba mu mu ajiye, to muna nan shi kuma wani zai kawo cigiya. Wannan ne, wannan ne, to shi kenan case ɗin yana wurin 'yan sanda. Wanda kuma Allah bai sa case ya je gurin hukuma ba, to a nan ana iya kashe shi. Mutum zai kawo cigiya ma ya ce an ɗiban mai kayansa launi kaza, kaza ce ko tattabara ko agwagwa. To insha Allahu in dai kai sauri ka faɗa lokacin da aka ɗaukan ma, to in ka kawo mu kuma duk jami'anmu da masu tare su kawo da masu na zaune su siya, za mu gaya musu kaya kala kaza ana kawowa. Za a yi kira na ma in zo in ce to kai ya wannan fa wuri kaza nake. Kana zaune ana hira da kai, za a koma gefe, shi wanda ya kawo cigiyar a yi mai waya ya zo.
Ya gani.
Da ya zo ya gani zai ce nasa ne. Dan ba nan ba sati 2 akwai wanda aka ɗebo mata tattabaran sun kai na kusan 300,000. Kuma abin mamaki aure biyu ne. Ana ce musu Argentina na Argentina tukunya court. Wallahi da izo ya ba da cigiyar, ƙarshe da muka kama wanda ya ɗibi kayan ɗan yarsa ne. Dama ice yau ɗin nan aka ɗiba, na ce to je ka kawai ba mu lamba. Da ita bu kuma cikin hukuncin Allah, Allah bai yi awa ɗaya ba sai ga yaro ya kawo. Ina mai tambaya, ina jin wannan ne ma ya zaunar da shi. Ne mai tambaya kaza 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 kaza, muna hira da shi, ne mai ciniki na iska don dai hankalinsa ya kwanta. Na ce to bara mai POS zo a cire kuɗi a baka. Ina kewayawa gefe na buga man waya, na ce kai sauri ka zo, ce ina kasuwa Sabon Gari. Na ce a mu ne fa wanda ka ba mu cigiya, saboda haka kayan da ka ba mu cigiya mun ga alamar su ne, in dai kana da buƙatar kayan ka ka zo, in ba za ka zo ba za mu sake shi. Yana zuwa i gani ice su ne, muka ce to ka ga wannan za a dake shi. Na ce ba.
Same ku ta hanyar ba shi adireshi kai tsaye?
Eh, yadda zai same mu, in dai zo cikin garin Kano, duk daga inda ya sauka a Kano, in ya ce kasuwar Kurmi 'yan kaji, ita kasuwa ce mai tarihi wanda kowa ya santa. Duk yawancin kasuwancin nan da zaki gani na wai kasuwanni na Kano, wannan kasuwar ita ta haifar da su. Kuma insha Allah ko daga ina kake kace kasuwar Kurmi, za a kawo ka. In dai ka zo kasuwar Kurmi, duk daga inda kake kace 'yan kaji kake nema, insha Allah za a kawo ka.
Lambar waya.
Insha Allah. Lambar waya, to akwai lambar waya ta 0h0 0h1 077 sai 4466 sai H ƙarshe. Ma'ana dai a ce 081 ko sai 77 sai 44 sai 66 sai 8 ƙarshe.
Ni sunana Alhaji Auwalu Kan Ɗaki, wanda aka fi sani da Ɗan Mutsili, shi ne ciyaman na 'yan kaji na kasuwar Kurmi.
Masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da Alhaji Auwalu Kan Ɗaki, wanda shine jagora kuma ciyaman na masu hada-hadar kaji a nan kasuwar ta Kurmi, kasuwa mai ɗimbin tarihi da aka santa tun zamanin iyaye da kakanni, ma'ana shekara ɗaruruwa baya kenan. Da fatan za ku zo wannan kasuwa ku siyi kaji da duk wani nau'in tsuntsaye da idon ku yake iya gane muku a daidai wannan lokaci akan farashi mai sauƙi kuma mai rahusa. Ga lambar waya